Shin da muka ce muna adawa da APC saboda rashin tsaro, yanzu a cikin kwanakin da aka tattauna da mu, aka tattauna da su jagoran da suka koma APC ne, har cikin wannan kwanakin ne suka yi meeting suka gano cewa an samar da tsaron? Ko kuɗaɗen local government da suke ta kalubalantar gwamnati cewa wannan kuɗaɗen ba a tafiyar da su yadda ya dace, bincike suka gano cewa wannan kuɗaɗen local government ana tafiyar da su yadda ya dace? Ko zarge-zargen da suke ta yi ma gwamnati mai ci yanzu, tuba gwamnatin ta yi? Ko gwamnan cewa masu yayi ya daina abubuwan da yake yi? Wato na zo wannan kafa taku mai albarka ne domin nuna takaicin da na halin da muka samu kanmu a jam'iyyar adawa a jihar Katsina.
Kamar ya jam'iyyar adawa?
So za ga an taho ana matsaloli sun damu mutane, tun daga harkar tsaro, a gurɓacewar muhalli, tattalin arzikinmu ya lalace, jami'an muna cikin wani hali. Sai mutanenmu suka ba wasu jigajigan adawa amanna da imanin cewa wa'anda ma suka bar wasu jam'iyyoyi ƙila sun daina, sun tuba ne, ƙila sun daina wasu abubuwa daga baya. Amma sai da ƙarshe kuma sai abin da ya zo ya lalace, abin ya zo ya zama babu makoma, jam'iyyar ADC ta zama wani abu daban. Mun gamsu da yadda suke faɗin cewa jam'iyyar ADC in aka goyi bayanta a cikin wannan tsarin da ake ciki, saboda wasu kurakurai da aka yi na ƙin bin dokoki wajen hidda 'yan takarkari, kawai ɓata ma juna lokaci ne. Amma wannan ba shi ba ne dalilin da yasa suke adawa a koma jam'iyyar gwamnati. Idan mun koma jam'iyyar da ke gwamnati, shin da muka ce muna adawa da APC saboda rashin tsaro, yanzu a cikin kwanakin da aka tattauna da mu, aka tattauna da su jagoran da suka koma APC ne, har cikin wannan kwanakin ne suka yi meeting suka gano cewa an samar da tsaron? Ko kuɗaɗen local government da suke ta kalubalantar gwamnati cewa wannan kuɗaɗen ba a tafiyar da su yadda ya dace, bincike suka gano cewa wannan kuɗaɗen local government ana tafiyar da su yadda ya dace? Ko zarge-zargen da suke ta yi ma gwamnati mai ci yanzu, tuba gwamnatin ta yi? Ko gwamnan cewa masu yayi ya daina abubuwan da yake yi, suka koma cikin wannan jam'iyyar mai mulki? Ko son zuciyarsu ne kawai?
To baka ganin harkar siyasa ce, tunda siyasa ce kowa na da ra'ayin shi, kila in ya ga abin da bai gamshe shi bai canza wuri?
Irin wannan siyasar ta a jawo matasa, mutane, ma'aikata su baro inda suke su yi rijistar jam'iyya, su shigo da niyyar zumma cewa za a kafa wani coalition da zai kauda su daga cikin matsalolin da suke ciki, sannan daga ƙarshe a ce jagororin adawan su zille, su sanya jikinsu, su koma su lahe jikin, ai wani abu ne mai kama da cin amana ai.
To amanar wa aka ci misali?
Amanar waɗanda suka taho suka goyi bayan shugabancin waɗanda suka zille suka koma jam'iyya mai mulki. An ci amanar su, ai yadda da imani da su ne yasa aka biyo su aka taho inda suke, sai kuma an shigo tsakiya abu sannan su zalle. Da ake cewa jam'iyyar ADC ta rasa integrity, ta rasa dama na shiga zaɓe saboda rashin bin ƙa'idoji da ba abu ba da matsaloli wanda suke nasaba na shugabanci. Kaga shugabanci guda biyu ne, ɓangarori guda biyu ne a jihar Katsina. Akwai ɓangaren su Musa Wamba, akwai ɓangaren da wanda har yanzu ma ba a rantsar da su ba. So duk wannan mun gamsu cewa an riga an yi wani kuskuren da matsalolin da ke cikin jam'iyyar ADC ba za su bari a shiga zaɓe ba. In ma an shiga zaɓen, kotu na iya an shi zaɓen.
To ba ka ganin wannan ba shine dalilin su ba ne su bar jam'iyyar?
To da suka bar wannan jam'iyya ko su jam'iyya, misali ga jam'iyyar PDP, Distinguished Senator Yakubu Lado Dan Marke, wanda shine jagoran jam'iyyar adawa yanzu a jihar Katsina, shine ma jam'iyyar jagoran adawa na zahiri a jihar Katsina, yana da dukkanin wasu ya cika dukkanin wasu ka'idoji da shugaba na gari ake nema a sami shi wajen shugaba na gari.
To ganin su waɗannan
Me zai sa ba za a zo a goyi bayan shi Distinguished Senator Yakubu Lado Dan Marke ba a hidda jihar nan cikin halin take ciki a yanzu?
To yanzu kai wace jam'iyya za ka koma, tunda kai ma ADC kake yi?
Ni na fita jam'iyyar ADC saboda na gamsu da cewa waɗannan matsalolin da ake faɗi cewa in aka yi zaɓe a haka jam'iyyar kawai mun yi zaɓe ne, mun zaɓi jam'iyyar gwamnati, saboda ba zaɓen fidda gwani ba, ba abu dukkanin ƙa'idojin da doka ta ba a fidda gwani ba, babu shugabanci sahihi a jihar Katsina. Shugabancin nan guda biyu, kowane ɓangare suna iƙirarin shugabancin su. Wanne ne zai handling zaɓen? Ɓangaren su Musa Wamba ne ko ɓangaren waɗanda suke da goyon baya daga Abuja? Sannan in ka je kowane mazaɓa ta reps, za ka da cewa babu inda aka bi aka yi consensus ɗin irin yadda dokar zaɓe ta tanadar. Babu ɗan takarkarin gwamnan nan waɗanda suka fita jam'iyyar nan, ban tunanin cewa za su bar jam'iyyar ta zanna haka nan, ba za su kai ƙara ba su ce cewa sun sai fom ba a yi consensus da su ba. Wanda jam'iyyar ta hidda takarar sanatoci, babu wanda ya sai fom na sanata a cikinsu.
To yanzu kai ina za ka koma?
Duk in ban da Funtua zone, wanda ya sai fom ɗin gwamna an zo an sa sunan shi a takarar sanata, wanda ya sai fom ɗin reps an kisa sunan shi, an sa sunan wani daban. So kaga wani abu ne mai kama da wasan yara da yawo da hankalin mutane da raini da nuna rashin kishin al'umma da rashin nuna damuwa da al'umma mutane, kawo ma da kasuwanci da damuwar da mutane suke ciki.
To ka ce kai ma ka bar ADC, to kai ina za ka koma?
Ni da mutanenmu za mu goyi bayan takarar Distinguished Senator Yakubu Lado Ɗan Marke a matsayin shi na jagoran adawar jihar Katsina. Na yi amanna cewa lokacin da ya tsaya ya riƙe adawar nan zuwa yanzu, zai wahala a samu wancan matsalolin da aka samu daga wajen wancan baya. Ba za mu koma baya mu ce a tunda ba mu gamsu ba mu bi waɗanda za su ce wai sun koma jam'iyyar APC saboda jam'iyyar ADC ta gaza, kuma su suka faɗi mana cewa babu tsaro kuma gwamnati ta gaza. Su suka faɗi mana cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba a kashe su daidai. Su muke bibiya, muke kwaikwayon su. Kuma yanzu haka nan kawai da rana tsaka kawai su kwashe mu su ce sun koma jam'iyyar APC. Ba wani muka zo muna bi a jam'iyyar APC ba, abinda jam'iyyar adawa ba. Abinda ya kawo mu adawa shine fahimta da muka yi cewa muna da rawar da za mu taka matsayin mu na matasa wajen hidda al'ummar mu cikin wannan halin take ciki.
To yanzu
Ba wai mun zo ba ne wai mu bi wani, wani ya zama gwamna ko wani ya zama wani abu. A tsarin da ake ciki ne muke so mu nuna ma duniya cewa ka jihar Katsina akwai matasa jajirtattu waɗanda damuwa al'umma su take damuwar su, kuma suke so su nuna ma duniya cewa they are ready su canza wannan tsarin da ake ciki. Kuma duk waɗannan criteria na shugabanci na abubuwa da ka same su da Distinguished Senator Yakubu Lado Ɗan Marke ya samar da su, yana da su, tun daga kan scholarship da yake badawa, nemo hanyoyi da yake yi ga mutane, tsayawa da ya jajircewa akan adawan nan, bai sauka akan layi ba. Mutanen sun zaɓe a PDP, ya faɗi zaɓe, bai koma wani waje ba, ya ƙara faɗuwa zaɓe a PDP, yana nan dai a PDP riƙe da mutanen shi, da daɗi da ba daɗi ya riƙe jam'iyyar shi. So shi ta ce right channel, platform wanda idan muka shiga, muka zaɓi, muka tsaya, muka goyi bayan sa, babu wani cases na kotu a cikin jam'iyyar wanda za su wannan cases na kotun za su rage mutane ƙarfin gwiwar su a goyi bayan takarar shi.
To yanzu komawa ka gurin Sanata Yakubu Lado, kana tunanin za ka samu abin da ka sa ran samu tun lokacin da kana ADC kafin a fita?
Ka daina kawo maganar ni zan samu. Na faɗi
Kai da mutanen ka nake mulki gabaki ɗaya.
Al'ummar jihar Katsina zaka ci. Al'ummar jihar Katsina zaka ci.
To kana sa ran za ku samu abin da kuke so?
Recently, distinguished Senator Yakubu Lado, ni one in one ya nuna min blueprint ɗin shi na policy programs and yes, and principles da ya design is getting to 117 pages.
Kundin tsarin
I go through it, kuma na duba waɗansu abubuwa, na duba na gani cewa I am highly impressed cewa yana da wani tsari da zai yi, insha Allah in muka bi shi za mu kai ga tudun mun tsira. Ba za mu koma baya da girman mu a shekarun mu da muka kawo shekara 30, mu zo mu ce ma mutane ba a yi daidai ba, sannan rana tsaka a gan mu mu ce mutane wai su biyo waɗanda suka ce ba daidan ba. To kana nufin ka ce mana cewa wannan ba daidan ba da suka zo suka faɗi ma duniya ba daidai ba ne, yanzu su saboda ƙila wani abu dalili na zuciyarsu za su ce mana mu je mu ba daidai ba? Ba za mu bi jam'iyyar APC ba a jihar Katsina.
To kaga
Muna nan jam'iyyar adawa, za mu ci gaba da adawa. Sannan mun yi adopting Distinguished Senator Yakubu Lado Dan Marke a matsayin wanda za mu bayan shi ya jagoranci adawar mu. Kuma muna kira ga yawan matasa cewa kada mu miƙa wuya, kada wannan abun ya discouraging ɗinmu. Za a ci gaba da wannan fafutuka. Duk wanda ya yi derailing daga kan abun da aka bi shi akai, sai a kauce a bi wanda ya shirya, a bi shi a hidda jihar nan cikin halin da take ciki yanzu.
To yanzu ganin ka bayyana cewar ka koma PDP, su kuma waɗancan jagororin ku kowanne ya koma jam'iyyar da yake so. To ba ka ganin kai kanka tunda ra'ayinka ne ka koma PDP, ba wanda zai challenge ɗinka tunda ra'ayinka ne, su ma kansu ra'ayinsu
Ni ba ra'ayina ba ne. Abinda na faɗi ma shine a shekaruna ni, a shekaruna shekara 30 da wani abu, bai yiwu a ce wata 2 baya in zo in ce ma mutane cewa wannan jam'iyyar azzalumai ne, kuɗaɗen ƙananan hukumomi sun cinye su, in ce an kasa samar da tsaro kuma gwamnati na da ta samar da tsaro, in zo in waɗi mutane haka. Sannan yanzu da gemi na geme geme da ni a shekaruna, in ƙara zuwa in ce ma mutane cewa waɗannan mutanen da na ce sun gaza samar da tsaro, suna zalunta al'umma, sun kasa samar da shugabanci na gari, wai in zo in tara mutane in ce ina goyon bayan su. Me muke nema? Me za mu nema? Wannan kwaɗayin da wannan tumasancin da ƙoƙarin neman ɓata ma wani, sai mu kau da kai, a kau da kai kan matsalolin da ke damun mutanenmu, sai mu haɗa ga abin da muke tunanin hallaka ne. Wannan gwamnatin da kake gani ta jihar Katsina, gwamnan da ke ƙoƙarin ya koma kan mulki ya gaza daƙile babban matsalar ta da mutanen, matsalar tsaro, samar da mutanen mu aikin yi, inganta rayuwa, makarantunmu sun durƙushe, asibititukanmu sun zama wani abu daban, al'ummarmu sun zama wani abu daban. An canza narration ɗin da in ka je kai magana a wani waje ka ce kai baka tsine ne, ake kallon ka da kima da daraja. Yanzu ana kallon mu a matsayin wasu jihohi kenan, wasu al'umma kai waɗanda ana kashe mutanenmu, ana fyaɗe da su, makarantunmu sun lalace, matasan mu ya gudu hijira suke, suna koma Kano, suna komawa Lagos, suna wannan, suna wannan. Duk da damammakin da muke da su, da dam dam da ma'adanai da muke da su wanda za mu iya hidda al'ummar mu cikin wannan halin da take ciki.
Kawai sai mu zo mu koma, sai mu ce mun koma mun bi mutanen da muka zo muka tabbatar da cewa sun gaza magance matsalolinmu, sai kuma mu ce mutane su zaɓe su. To ya sunan mu kenan?
Menene saƙonka ƙarshe?
Saƙona ya tafi ga dattawan matasa, ga dattawan jihar Katsina. Alal haƙiƙa akwai dattawa waɗanda suka bar jam'iyyar nan da niyyar da suka bar jam'iyyar adawa suka koma wasu jam'iyyoyi, kuma sun san hanyoyin, suna da yadda, suna da gudunmuwar da za su ba da wajen ganin an daƙile waɗannan al'amura da ke jihar Katsina. Duk yadda ka so shugaban ƙasa ya so ya magance wasu matsaloli, akwai irin yanayin yadda tsarin da shugabanci na ƙasar, idan baka da gwamna nagari ingantacce, abin zai zo da wahala. Saboda haka ina kira ga matasanmu su gane cewa wannan kamfen da ake samu a jam'iyya mai mulki, ake bamu wani abu muna zuwa muna tallar shugaban jam'iyya mai mulki, jam'iyyar da muka imanin cewa ta kasa sauke nauyin tsaro, ta kasa samar da kiwon lafiya, ta kasa samar da aikin yi, matasa babu graduate babu aikin yi, waɗanda ba graduate babu aikin yi, harkar noman ta lalace. Mu sani cewa wannan abun da muke addini ne. Za mu mutu, za mu koma ga Allah wanda ya halicce mu, kuma Allah zai mana tambayoyi akan duk abin da muka aikata. Za mu faɗi dalilin da ya sa muke goyon bayan waɗannan, za mu bayanin dalilin da ya sa muke goyon waɗannan mutane. And it's already established abu a cikin addinin mu cewa idan kaga ana ɓanna, ka ita ka hana ta da hannunka. In baka iyawa da hannunka, ka hana ta da bakinka. In baka hana ta da bakinka, ka ita da zuciyarka. Damar da muke da ita yanzu, muna da dama wadda za mu hana wannan ɓannar da hannunmu, mu dangwala zaɓe, mu ƙamaci waɗannan mutanen wanda suka kasa samar mana da tsaro, aka kasa inganta kiwon lafiyarmu, aka kasa mana da aikin yi. Mu ƙi ta da bakinmu, mu ƙi ta a cikin zuciyarmu, sannan mu ƙi su da hannun mu dangwala ma wata jam'iyyar zaɓe. Ikirarin da ake cewa babu wani platform, duk wannan wani shaci faɗi ne, propaganda ce ta jam'iyya mai mulki. A zo a ce maka shi ma Distinguished Yakubu Lado in an ba shi takara sai da wa, a ina ya saida, da wa ake cinikin? Propaganda ce kawai ta mutane ake yaɗawa. Duk cikin waɗanda suke yin takarar gwamnan nan, babu wanda ya taɓa ɗauko kuɗin shi ya kashe ma 'ya'yan wanda ba su da shi, ba su da yadda za su yi su biya kuɗin makaranta kamar Distinguished Senator Yakubu Lado. Babu.